Kuma sauraron barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Dandalin Nishadi, wanda hukumar wannan gida take ɗaukar nauyin kawo muku domin ilmantar da ku, wa'azantar da ku. A gefe guda kuma yakan sa ku kudara, inda muke tare da yan uwa abokan aiki.
Abubakar Abdullahi Jambulo.
Dan Yoruba daga Rijiyar Lemo.
Ni Baba Dattijo wanda na zo daga ƙaramar hukumar Tofa.
Sai kuma ni Yakubu Babangida Umar, wanda nake jagorantar wannan shiri tare da su wanda muke gabatar da shirin. Wai Baba Dattijo, yau da wace ka zo ne?
To ai al'amarin ne sai mu fawwala wa Allah. Ka san akwai jikoki na waɗanda suke aikin N-Power.
Eh, wannan aikin da gwamnatin tarayya ta ɗebo ma'aikata kenan.
Yaran nan sun daɗe a zaune, sun yi makaranta, sun yi NCE, sun ƙware wajen koyarwa.
Sun gama. Wasu ma sun karanci harkar lafiya.
Waɗanda da suka samu wannan damar.
Ka san akwai ɓangaren lafiya ai.
Akwai ɓangaren
Akwai ɓangaren noma, akwai ɓangaren wato harkar irin tax kenan, wato harkar haraji.
Wanda yana doka.
Eh, haraji.
Wanda sa doka aiki.
Eh, kamar yanzu misali, kai gidanka za a turo mai haraji a ce ka je ka kula da wancan gidan, ka je ka karɓo kuɗin haraji.
A gidan namu.
A to.
Sa yi fada kin. Allah sa yi fada. Eh?
A to ai haraji ya kamata.
A so gidan namu shi ka biya haraji kuma.
Ah,
Abu da an yi da lokaci ko kaka da
Baba Dattijo.
To a karon farko a shekara ta 2016, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki waɗannan matasa su 200,000.
200,000.
200,000.
A Najeriya.
A Najeriya.
Ah, usibilahi.
Kaga a ƙoƙarin shi na ya rage raɗaɗin talauci.
Eh, da sai ma da banza.
Sai aka riƙa ba su naira 30,000 duk wata suna aiki. Suna zuwa suna koyarwa a makarantu, suna taimakawa ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren noma da tas, kamar yadda kuka yi magana. To a 2000, shekara ta 2017 kuma sai aka ƙara ɗiban wasu matasan su 300,000. To ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba, kuma suna nan suna ƙoƙarin su, yaran nan matasa da yawa wasu da wannan 30,000 ɗin sun yi aure. Wasu kuma suna taimakawa iyayensu.
Gaskiya ne.
Wasu kuma wasu abubuwan dai daban na more rayuwa suna ɗan ci gaba, kaga ba za su zauna ba.
Gaskiya ne.
Tunda sun yi karatu.
Gaskiya.
Kuma mataimakin shugaban ƙasa ya tabbatar musu da cewa to akwai exit package, ko da an cire su daga aikin za a musu da wasu kyawawan abubuwa da za su dogara da kansu, ba wai za su koma su labor market su ci gaba da neman aiki ba.
Da ya sa kuma menene? Riƙe da kai.
To kaga in aka bar su suka koma zaman banza ko suka koma neman aiki, yawo da file file, al'amarin to yanzu baiwar Allah nan da aka naɗa ta minista humanitarian disaster management and social welfare, aka ce sunanta Hajiya Sadiya Umar Farouq.
Eh, haka ne.
To wallahi waɗannan matasa suna kuka da ita.
Dana ne. A'uzu billahi.
Suna ta tunda ta hau suka ce tana ta musu barazana, sai ta cire su, sai ta cire su.
Sai na kori ka daga aiki bisa ka sha bisi.
To
To wai kuma wai tsade kuɗin nan ba na 'yan ƙasa ba ne?
To ƙarshe ta zo ta ce ta dakatar da ɗiban farko, ta dakatar da su a watan Jun, a ƙarshen wata, kuma kuɗin wannan watan ba a biya su ba.
Kuma
Sannan tana magana cewa a watan Julai, wannan watan, za ta dakatar da su waɗanda suka rage 300,000 su ma a wannan ƙarshen watan 31, ranar sallah kenan fa, ranar Juma'a, za ta dakatar da su.
Ranar sallah da za mu shiga.
Ranar sallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma ba tabbacin su ma za a biya su kuɗin wannan watan.
Baba, ka ji magana mun.
A waɗanda aka ɗiba karo na biyu suna ta koke-koken cewa wannan tablet ko device ko waya da aka babbayar ta koyon sana'o'i ba a ba su ba. Ina wannan ya shiga?
Gaskiya.
Menene makomarsu? Ta buɗe wai tana maganin ɗiban bajisi. Wai ɗiban wasu ake yi, kuma yanzu tana neman mutum 500,000 za ta ɗiba.
Kuma?
Amma yanzu waɗanda suke neman aikin sun haura miliyan 4 da dubu ɗari da wani abu.
A'udhu billahi. Ke Najeriya akwai mai saba ba saba.
Suna nan suna nema.
La ilaha illallah.
To ka gani abin da za mu ba da shawara a dai duba mai yiwuwa Matasa fa su ne ƙashin bayan ci gaba.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Dai ya zama akwai matasa da yawa ba su da aikin yi, ƙasar nan ba za ta taɓa fita daga masifa ta rashin tsaro ba.
Akwai matsala. Akwai matsala. Wallahi akwai matsala.
Gaskiya ne.
Ka ji ko?
Kuma ka san in ka duba ɗan Yarba, su matasan ai su ne jigon rayuwa.
Eh? Su ne mun.
Saboda yanzu ka duba a ce ƙasashen da suka ci gaba, matashi daga sanda aka haife shi yana da wato wani mai ake cewa pocket money da ake bashi wanda, Baba Dattijo, ko da kuka yi zamani da zuwa yanzu,
Gaskiya ne. Akwai da kuɗi ne gare sai samu da
Na'am.
kaga zaka ga lokacin ƙasashen da suka ci gaba irin su ƙasashen duniya haka, irin su Saudiya, su Dubai da zai sauransu dai, ƙasashen da suka ci gaba. Zaka ga akwai wani kuɗi da suke ware wa matasa wanda ake basu.
Manya manya. Gaskiya ne.
Wannan kuɗin zaka ga mutum da shi zai aure, da shi zai zauna da matarsa, da shi zai ci da ita, da shi zai komai, ko ba a baka aiki ba.
Dole ga girma shugabanni nashi.
Kuɗin.
Ko ba shi da yaki gwamnati, gwamnati ya kula da shi, ya ba shi yaki, ya ba shi abinci, ya ba shi mata, ya ba shi wuri da sai sono.
Sosai ma.
Dole ka ga girma gwamnati.
Sosai ma.
To saboda Allah muna ba da shawara da gwamnati, di wanda sha ba da wanda ka ba aiki da sa doka aiki duka naka ne.
Kuma kaga shi shugaban kasa yana ƙoƙari.
Ina ƙoƙari gaskiya.
Yana ƙoƙari, amma Kuma ƙoƙarin nasa yana nema ya zama matsala.
Amma riga sa ido sosai. A'uzu billahi.
Ka san me yasa? Mukarraban nasa da suke tare da shi, ya kamata idan zai ba su abu ya sa ido akai.
Suke nu kare abu da Bahaushe ya ce a ba da rijiya ki ba da ruwa, guga bai sai baka.
guga ta Ka gani?
Ko?
Yanzu matasan nan da aka ɗauka na N-Power sun taimaka wajen ilimin yara. Kaga malamanmu na makarantu sun yi karanci.
Gaskiya ne.
Kuma da suka zo sai suka ƙara ƙaimi akan wannan ɗaliban da suke karatu.
Duka yaro da ya so makaranta akwai malam.
Yanzu misali- Yanzu misali akwai abokina da ya yi N-Power sun kai mutum biyar, kuma duk yan teach suka nema. Da suka nemi yan teach ɗin nan suka je makarantun da aka tura su yara, zaka je na ziyarta na gani yadda suke koya musu karatu, yadda suke koya musu ma malaman da suke makarantar ma ba su koya musu. To da
Saboda su da sabi sabi na su.
Yawa, kuma wasu za ga daga makaranta ma suka fito.
Shine da sabi sabi.
Suna ciki wasu kuma suna karatun ma suka shiga. To ita gwamnati abin da ya kamata ta yi wanda za ta inganta, ba kamata ta sallame su ba. Akwai wani abu da ake cewa community. Akwai makarantu sai su sa su a community teach Ta dinga ba su ko da wannan kuɗin da take ba su bai kai yawan na wancan ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan tana ba su 30,000, za ta dawo ta ba su 20,000.
Gaskiya.
Ko kuma ta ba su 25. Kaga ai me sun samu damar ɗan rage wani raɗaɗi da yake damun su.
Kuma a nuna masa abu da kuna yi, ba mu ce ba ma so ne. Muna so kai da ka samu, wani ma so ya samu. Ka ji ko? Kuku uku ne da masala. An yi masala guda biyu, ɗaya da ya rage sa ku taimaka musu.
To ka gani, kuma su da suke tunanin cewa sun samu wannan kujerar da suke kanta, yau fa in kai ne fa, gobe fa ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Idan kina tunanin yau kin samu wannan damar kina aiki da shi damar ki yadda kike so, to wata ran fa kina kushewa.
Ko ba salama yake akwai mutuwa.
A to ai shine da baka ji nace kushewa ba.
Ai shine mono shine akwai mutuwa.
Kuma kika tafi, abinda kika shuka ko ka shuka shi zaka je ka tarar.
A'uzu billahi.
Mun bele a gama a kuma mu yi wa gwamnati tare a dariya da gwamnonin jihohi duk da ba su sani mutunci matashi ba. Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Abu da tana faru da matasa ne ana gina gari.
Sosai ma.
Da matasa ne ana gina tattalin Da matasa ne ana ƙoƙari a samu tsaro da ci gaba da walwala na jama'a gari.
Komai da komai, komai da komai da matashi ne.
Ko ba ka ne ba?
Yanzu ba ga shi wanda muna gan shi a gida mai girki rediyo, ba matashi ne?
Matashi ne.
Da ƙarfi nashi da komai.
Kuma ka kalansa lokacin da za ka cire mutum a aiki nashi, sai lokacin da ana yin pandemic corona virus, lokacin ne za ka ce ka cire mutum a aiki, aka ne ana yi.
Lokaci da babu.
Lokaci da kowa tana sha sha da kyar.
Shine. Kowa yana shi da babu, kuma sai yare baka da yaki.
Gaskiya ne.
Masala ya karu kuma.
To yanzu mun gani hoto wani dan yan power ne ta ji ta yi lati wuya na ta.
Na gani Na gani a ƙasar, a garin wannan wajen kudu kudu.
Billahi. Ya mutu. A'uzu billahi.
Kuma mu abu Abu da mun so Allah ya sa kuma makaranta ba shi ba su fara yaki ba.
An yi asara nasi. La ilaha illallah.
Mu gani makarantu yaya ne za su Ala ce su kuka cewa ba malamai da yawa makaranta.
Wai Baba Dattijo. Baba Dattijo, na ji ma ana magana cewa za a koma makarantun tunda majalisar tarayya ma ta ce tana wato baiwa gwamnonin haƙuri akan cewa ya kamata Ɗalibai su koma makaranta.
Kowane jiha a koma.
Amma akwai sharɗan da za su gindaya musu in za su koma makaranta. To mun ji, mun karɓa. To amma kuma abin duba shine an koma ba malamai, me kenan?
In ya so makaranta ba malamu.
To me To ka gani.
Ya sama yi wasa kawai. Abu da wasa ya gida kuma ya so makaranta.
Kuma yanzu baba Baba Dattijo ma, ka san yanzu ma abu rigima ma ba mu buɗe wannan sake ɗiban N-Power ba.
In wasa shi a gida ne, ka ji ko?
Kaga mutane miliyoyi ne akan lokacin da wa'incan suka yi na baya. Miliyan nawa za ka ɗiba in ka raba su? To amma ban sani ba ko wani tsari za su yi idan suka ɗibi wannan.
To yanzu an ce ana son mutum 500,000. Sati 2 da buɗe portal. Kin ce mutane miliyan 2 Da wani abu suna nema.
miliyan 1 da wani abu.
Yanzu kuma an kusa ma rufewa yanzu ana maganar mutum miliyan 4 da dubu 100 da wani abu.
Ya wuce ninki uku ma.
Su ne yanzu suka mika takardunsu suna son wannan Yanzu in kika ɗauki miliyan, in kika ɗauki mutum 500,000, sauran yaya zaki da su?
A cikin miliyan 4. Za a raba shi huɗu ne.
Zaki ce duk ba su cancanta ba ne a ture takardunsu ko
Ko a tafi gida ne.
Ba Ba ɗan Yaraba.
yaya?
Eh?
Ban katsi numfashin ka ba da Baba Dattijo.
Akwai matsala a ƙasar
Kuma ka san wani abu da zai baka mamaki? Idan Najeriya yanzu za ta ɗebi ma'aikata, idan za ta ɗebi duk matasan da suka yi karatu, za ta iya biyan su kuɗi. Saboda Najeriya tana Akwai arzikin da take da shi.
Akwai kuɗi. Akwai kuɗi sosai.
To amma me yasa sai ka ga mutum ɗaya ya kwashi kuɗin da za a ci, za a ɗebi ma'aikata sun fi miliyan 1 da wani abu?
Wani miliyan 1? Allah, akwai mutum ɗaya da ya ɗibi kuɗi. Kuɗi da ya ɗiba ya isa ya budget a Najeriya.
Sosai. To amma to me yasa in an samu kuɗin ba za a ɗebi matasan a ba su aikin yi ba? Sai kullum ci ake yi ƙasar mu ta gado, ƙasar mu ta gado, ƙasar mu ta gado.
Sa Diba.
Mu kullum ci ake mana ƙasar mu ta gado. Mu gadon nan ba za a raba a ba mu nan ba ne ba?
Tiji baba namu ya mutu. A raba ban wani.
Amma muka san mu.
Gaskiya saboda Allah.
Ni wallahi ka gane, idan da a ce ni ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje, gwamnan Kano ko, wallahi maslahar jiha ta zan duba.
Kawai.
Domin idan aka zazzare waɗannan matasan suka daina aikin da suke yi, Kano tana samun ci gaba. To wallahi, wallahi al'amarin karatu a Kano zai lalace. Kuma ni ba zan so haka ba.
Gaskiya ne.
Da haka idan da ni ne gwamna, waɗannan matasan wallahi ko 15,000 5,000 ne zan riƙa ba su a wata. Zan yi ƙoƙari in riƙe su in ce su ci gaba da aikinsu.
Gaskiya ne.
Gwamnatin jiha in suka yi aikin nan na wucin gadi, ana ba su 15,000 5,000, zuwa wani lokaci sai in tabbatar musu da permanent offer, su zama ma'aikata na dindindin.
To amma kuma ka san me?
Akwai kuɗi mana.
Ka san me, wai abin da zan tambaya.
Na'am.
Daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha, ba masu bawa su shugabannin shawara ta gari ne?
Akwai mana, ga mu muna bashi yanzu.
A'a, banda kai, su da suke tare da su, me amfanin naɗa cabinet ɗin?
Mun ba cabinet ɗin ba, mun biskit ne.
Ai wace ni abin da nake so ka gane.
Ai mana.
Ai akwai kwamishina ko akwai minista da na ɓangaren duk wani ɓangare da ya shafi harkar gwamnati. Ko ita Sadiyan da aka bata wannan ɓangare, ni tun da aka zo ma kaga gwamnatin Baba Buhari nan ta taɓaka wasu abubuwa. Ba wai fa wai kare shi nake ba, wai kan ma mutum ya ce wani abu. A'a, magana nake yi akan abin da yi.
Gaskiya saboda Allah.
Ko ba ka ba ne ba? Saboda tun da ya ɗebi matasan nan namu ya ba su aiki, ya ba su sun yi, ke kuma kin zo kin ce kaza, yanzu kin zo kin ce an ɗebi miliyan 1.
A baya.
Ni za ka duba ma magana portal ɗin nan, anya ba sarkullanta suka je suka yi ba?
Bai san shi abu da yayi. Ya yi bilibili ne.
Baba Dattijo.
Sanin gaibu sai Allah.
Ka gani?
Inal hukuma illa lillah.
Saboda ka san wani abu, akwai wanda suka je wajen cike abin nan ma sun samu matsatsalu da yawa. Ba shine aka dinga ɗebe wasu ma kuɗi ba ta A wurin shiga wannan tsarin.
A wurin hanya. A wuri shiga.
Ka san portal ɗin ai an samu matsatsalu wajen shiga wasu na farko farkon nan an samu matsatsalu da yawa.
To.
Kuma yanzu a zo a ce matasan mu shikenan haka za a tafi.
A bi masala yin Najeriya gyara.
Ba aikin yi, shikenan mu haka za mu zauna dindindin.
A bi masala yin Najeriya gyara.
Ta samu aikin ma baka ji daɗi ba. To kuma ina kuma ga an zo an kore ka, me ake so ka yi? So ake ka koma ka sa hannunka a kai kana ihu, Baba Dattijo?
Kuma kaji kuma Yakubu, kaji ko kulu kulu gwamnati na sha a yi makaranta, kulu kulu na sha a yi karatu.
Ku da kuka yi zamanin ku da haka akan ba ku kwaki ana yi ma ba ku aikin.
To kashi kai makaranta ba kai da aiki kuma.
Albishirinka.
Saka yi mai.
Wani ya gaya mun, matashi ne, ya ce mun, ya ce Yakubu, na ce na'am, wata magana nake so mu da ce ina jin ka. Ya ce yanzu ka yi karatun ka gama, aiki ya gagare ka. Wallahi ni gaba ɗaya ma karatun na tsane shi.
A'udhu billahi.
A'a, kar kai haka.
To gaskiya ne mono.
Ya ce ka zo aikin gwamnatin To yanzu misali Ka yi aikin ma ka gama, dan gratuitin da ake baka ka zo kai ta karɓan karɓa, shi ma ai ta fama.
Ka shi karatu ba aiki. Ba sai ka koma lebura ba. Ka shekara 10 baka gratuity bai so.
Bai zo ba.
Ka sama almajiri.
Ka bi kana roƙo.
Ka tafi Kana roƙo.
To.
Da wala duwala duwala ne bana bisi.
Dan Allah wannan Ya suke so mu yi manyan ƙasan nan namu?
Saboda Allah.
Ya suke so mu yi?
Mu abin da tana da mu, ka gani an ce mu tafi makaranta, mu sa yaran nan makaranta. Tun muna karami ana ce mu yaro manya gobe, yaro babba gobe, yaro manya gobe. Mun a yanzu mun yi girma, gashi fari ya fara fito a jikin nan, har yanzu an ki a yarda mun girma.
Ka ji ko?
Mun yi karatu, an ce a ba mu aiki, amma su wanda suna da matsayi a gwamnati, suna da abun da suna yi, wallahi da yaro na su ba ya rasa aiki.
mamugunta gwamnati, Gaskiya.
Ko ba haka na ba?
Gaskiya muno. Yana makaranta.
Yana gama maka karatu ta ba shi aiki.
Ka san wai abin da ake cewa?
Mu ba mu da aiki.
Ka san
sai dai a ce mu tafi mu yi koya sana'a.
Dangwari.
Ka taba gani dan baba mutum ta tafi tana yi kare?
Sai dai ka gan shi a bankin Najeriya.
Ka taba gani tana yankan farce?
Sai dai ka gan shi.
Ka taba gani shi a kofar ruwa gyara mota?
tana Ko shushe na ba za ka gan shi.
Dan talaka ne kawai tana aiki. Shi ba zai aiki irin namu ne ba.
To ni yanzu shawarar da zan ba 'yan majalisar mu na ƙasa, ya kamata su yi wata doka da za a riƙa biyan wato matasa na ƙasar nan.
Gaskiya ne. Gashi kullum baka da aiki sai ball.
Bal kai.
Kullum baka da aiki sai ball.
Yanzu inda za
ka je filin ball ka ga matasa dai.
Eh, to ba aikin yi.
Auzubillahi.
Ka zo kana dan fita, kana dan wannan babur mai kafa uku, an sa ka a gaba.
Auzubillahi.
Ka tafi can, an biyo ka ta can, ka koma ta can.
Duka gaba da baya.
Duk inda ka yo ba ƙyale ka ba. To ya ake so kai da rayuwa?
Ala sata da ƙwace waya da yana da ƙwace mashin da sauransu.
Duk rashin aiki.
Duk rashin aiki da matasa yana faru shine
Gaskiya.
Yanzu Misali, a koya wa mutum sana'a ma wani riba ce.
ya jawo.
Gaskiya ne.
Yanzu wani harkar sana'a ce za ta zama da shi bunƙasa rayuwarsa.
Yanzu abu da zai baka mamaki, Malam Yakubu, mai yanka farce. Nawa ne a samun yanka farce? Naira 50 ne ko?
Naira 50.
Wallahi akwai wanda mun san shi a gonan mu, ya gina gida nashi.
Ka ji ko?
Ina yanka farce ba. Sai ya ce, "Malam Umaru, shi ka dogara da kai naka." Na ce, "Me yasa?" Yace, "Wallahi ban taba yi sana'a sai yanka farce. Amma duba gidana." Yace, "Duk abu da Allah ya baka, gode."
Ai baka sani ba, baka ji abin da na ce maka ba.
Eh?
Alkhairin wala Allah wani abu da kake, kuma ka san mu matsalar matasan mu na yanzu suna raina sana'a.
Ana akwai raina sana'a.
Kuma suna raina idan yanzu
sun fi sa rana ɗaya Allah ya biture.
Kana aiki wai ka ce wai baka so, wai kai sai ka tafi ka je kololuwa wanda wancan ya kai. Shi ma haƙuri yayi, Allah ya kai shi wannan wajen.
Gaskiya ne.
Idan kai haƙuri ka kai wannan wajen, kana ta addu'a dare da safe, kai ta ga Allah.
Hakuri ne.
Allah shi yana ganin ka ai.
Duk abu da ka gani a wuri mutane, haƙuri ne. Ko ka ga mai kuɗi ya shiga mota mai kyau, ya sa riga mai kyau, in ka duba abu da ya yi baya, sai ka ce, "La ilaha illallah."
Akwai wasu da suke zama zaka ga a majalisa, da wancan ya wuce da mota sarƙeƙiya, "Ah, Allah ya sa in zama wani." Ka san me yake yi ya zama wannan abu?
To.
Baka san me yake yi ba.
Ko ya zama dan iska ne mu.
To.
Kai baki sani.
To.
Kai kana addu'a ka zama shi.
To, in ka zama shi me kenan kai?
Abu ake yala shi.
To ka gani.
Ka gani yaron nan mu Danladi, da mun tura shi ta zo makaranta tana je koyo aiki kafinta. Danladi yanzu zai tada maka irin wani abu, wani teburi Da na sha shayi.
teburi sama da magana.
Duka ta da wani abu din. Amma haka kawai Danladi ta zo ta daina zuwa koyo aiki. Ta ce tun da mun sa ta tana je makaranta, aiki gwamnati ne tana so ta yi.
Kuma.
Kuma.
To,
sai bari kare
a yanzu mun kasa da Danladi, mama na su ta ce ta yi aiki gwamnati.
Abu ya zama biyu.
Tana so.
Ba aiki gwamnati, ba aiki kafinta. Asara biyu kuma.
Asara biyu kenan.
To, shi ne mun kawo magana wurin naka. Ki taimaka mu Dala, ki zo gidan mu.
Sai Bai sai a.
Ba zai baka burkutu ba. Dala, mun sani mun magana burkutu ba za ka zo.
sai Saya
amma ka zo da Dala, abun, ka zo da abinci naka ma.
Sai da rana.
Abinci naka ne zai ci a gidan.
Saya ka ji, sai da rana. Ba da safe ba da dare. Sai da rana.
Ki zo da abinci naka.
Bai sai so da abinci, sai so da rana. Wani lokaci ba sha abinci rana, kuma abinci safe ya kare. Sai su samu Danladi. Ko kuma ka turo shi gidan mu namu kawai. Ba sai na so gidan naka. Ka ce muna so ganin shi. Sai mu yi mishi fada. Gaskiya na ga gidanka, ko bai ci abinci gidanka, kashi sai shiga shi.
Magana Danladi ya sa muna rigima da matan mu.
Ka turo shi kawai ka ce muna so ganin shi, sai ka so mu yi mishi fada.
Ya ja mu sa ka koya sana'a, ka sa da kafa naka, ki ce ba za ka sa da kafa ba.
Kuma guri da ya je kafinta an biya shi kuɗi, sai ka koyi aiki.
Kai bai je ka yi aiki, kuma bai aiki gwamnati bai so.
Mun saya da kare namu ne fa.
Ausu billahi.
Mun saya da kare namu, mun doka kuɗi mun kai mun biya ta koyi sana'a kafinta.
Kuma bai shi ya koyi aiki.
Eh,
Kudi ga shi kare ya tafi.
Kare ya tafi a banza kenan.
Kare naku ya tafi a banza.
Eh, kare kaga kenan.
Ba komi, ka turo shi sai mishi fada. Ko na mishi fada sai Kare ya shara kuɗi kare nashi.
kuɗin kare. Da ma sanuwa ne da
Ausu billahi.
Dan Fulani baya nan.
Shani aboki naka ne?
Eh.
Sai fada da Fulani, in shi da Fulani. Da gbariya da kare da saniya.
Ka san daman uban doma ai, ka san yanzu sallah, ka san sallah ta kusa.
Uba goma.
Ya tafi ya je ya kama sa, ya je, ka san yana mene ake cewa ne, mai fiɗa.
Eh,
ka san zai fiɗa. Ka san zai fiɗa. Wannan sallar.
Ya sama birije, a Sokoto ya ce birije.
Ya tafi fiɗa.
Yau muna ya mu gani wani abu dogo.
Lakumi ne.
Kama abu da buzuwa tana hawa.
Lakumi ne.
Rakumi ne.
Eh, rakumi.
Rakumi ne.
Ana yanka shi da sallah.
Dogo wuya na shi fa.
Shi ne, shi ne dan uwan ai buzu ne.
Allah mu dariya da shi.
To, Yakubu, Ka ji ko?
Kaga haka za ka yi.
Sai yi gaisuwa da roko iri. Bara sallah da ya wuce, Yamdi ya ba mu rigan sa.
Eh, to.
Mun sa gidan namu. Allah ya kawo mu. Da Yamdi, da Suidi.
Da GM.
Da Suidi Isa Jibril Bichi.
Da GM.
Muna gaya muku, in kun yanka sa naku, muna so riga nashi.
To. To ka gaya GM ma yana jinka.
A gaya GM shi ma.
Eh, yana jinka.
Rakumi ne yanka ko sa?
To GM ban sani ba ko raƙumi zai yanka.
To ko dai abu da in sa yanka shi ana muna so riga nashi.
Kuma ka gaya wa Sweetie Jibril Bichi.
Yana jinka.
Mata nashi idan ya haihu, zai turo Danladi yana so dan nashi.
Kai, bisi baka.
Allah mun riga naka.
Kai bari shi mana sai.
Allah zai
fada yau.
A'a, tsaya ka ji.
Ni ba fada.
Tsaya ka ji.
Shi duk mutumin kirki ne, shi ne ya sa muna so mu kula alaka da shi.
Saya.
Eh?
Kai ba ki je gidan nashi ka gani. Mu ko mun je gidan nashi, gidan baban nashi.
To.
Kai ba ku je gidan baban nashi.
Bai je ba.
Mu sha bishi. Har gurin baban nashi, har gurin maman nashi.
Sosai ma.
Mun gan shi ya gan mu.
Kuma dan nashi.
saboda haka mu ne sai ba shi Mu ga amarya kuma.
Kuma kaga amarya.
Amma daga Danladi ya zama dan Sidi, yaron Sidi ma ya zama dan nan.
Magana ba sa kinu.
In baka labari.
Oya.
Ka san shi wannan ka rabu da shi. Shi neman iri yake.
Eh, bai sa ba shi kuma.
Eh, Albashirawi za mu baka.
Eh, shikenan, ka ba shi Albashirawi.
Eh, yar albashi akwai Mufida, eh. Akwai Mufida.
Ka ba shi da gida Albashirawi.
Da gida Albashirawi.
Shikenan.
Akwai Mufida.
Kai da ma ka ce kana so ka iya Larabawa. Dan shi sai baka koya maka Larabawa, shikenan.
Shikenan.
Shikenan. Dan gida baki Balarabe.
Ba mu ganin Fatima Ali ba.
Fatima Aliyu? Aliyu ka san ta tafi can.
Shikenan. Na gana daga nunaka.
Eh, wai Aliyu Umar Adam ne sai
Fatima Kulawa. Mu gani nashi yau yana farin ciki da ganin nan.
Allah.
Allah.
Ko dai, ko dai. Ko dai, ko dai.
Malam Yakubu.
Ka san akwai amarya a gidan nan.
Amarya.
Bayan sallah.
Sai rawa kuma.
Za a yi rawa.
A'uzu billahi.
Ai amaryan nan. Ba zan gaya ma ko wane ne ba.
Shikenan, ba komai. Za mu so mu yi rawa Yorubawa.
Kuma ta san kanta ita amarya. A madadin Sudi Isa Jibril Bichi da Fatima Abdulkadir Kura da Aliyu Umar Adam da ke sarrafa na'ura, Yakubu Babangida Umar da kowa da kowa nake cewa da ku, ku ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio.